Abdul, mu duba gasar Premier League, musamman ma mu je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wadda magoya bayan suke ta kokawa dangane da yadda suka ga ƙungiyar ta rabu da Gabriel Martinelli, ko kuma za ta rabu da Gabriel Martinelli, saboda an ce dan wasan yanzu ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia kan kusan kuɗi euro miliyan 60 za ta biya Arsenal idan ƙungiyar sun gama yarjejeniya da Arsenal. Dan wasan dai an ce ya amince da sauran wasu batutuwa. Ga Trossard ya tafi, amma dai akwai Tzolis, akwai sauran 'yan wasanni da Arsenal ta kawo ta faranta wa magoya baya rai. To amma ana ganin babu wani ɗan wasa mai gudu irin Martinelli wanda yake raba gardama ko kuma wanda yake kawo sauyi a wasa idan an sako shi, saboda tsabagen gudun shi, da ba wani ɗan wasa da yake da gudun da Martinelli yake da shi. To magoya baya suna tunanin wa za a kawo musu wanda zai iya yin irin wannan abun ko kuma wanda ya fi wannan ɗan wasan.
Gaskiya kamar yadda ka faɗa, kusan Martinelli gaskiya, especially kakar wasan da aka kammala a gasar zakarun nahiyar Turai, in baka manta kusan wasanni huɗu ya jera yana cin bal, duk wasa sai ya ci, wanda an daɗe ma ba samu ɗan wasan Arsenal da ya zo irin wannan bajinta ba. Gaskiya kamar yadda suka faɗa, ba za ka ita tasu ba. Martinelli ɗan bal ne wanda kamar yake iya zama super sub, duk sanda ya shigo yakan iya ƙoƙari ya baka nasara. To amma sun duba cewa yanzu da yake ƙoƙarin tafiya, wa aka kawo? Kusan gaskiya duk wanda ya kalli wasan farko da suka fafata, yadda ya kamun ludayin a ɗan wasa Tzolis, gaskiya hakan ya nuna cewa zai iya rufe gurbin shi Martinelli, saboda kamar yadda ka faɗa, ɗan bal da shi Martinelli mai gudu. Kuma amma yanzu a hankali kamar Arteta so yake taswirar buga ƙwallon Arsenal ta canja zuwa a riƙe a shiga a hankali sannan a je a sata a raga, wanda in ka duba wannan salon zai fi dacewa da shi Tzolis ɗin akan ɗan wasa shi Gabriel Martinelli. Na farko kenan. Sannan na biyu, sai su duba shekaru. Akwai shekarun da in ɗan bal ya kai a ƙungiya, to gaskiya mafi dacewa shine ya bar ƙungiyar, saboda tun ana ganin amfanin sa ya ragu kaɗan, akwai kuma sanda zai zo a daina ganin amfanin nasa ma gaba ɗaya, a zo a yi rabuwar baran-baran, ko kuma ƙarshe shi kariyar tasa ta riga ta lalace, kuma inda rijiya ba za su amfana ba. Hakan ya faru da Raheem Sterling. Yanzu na Raheem Sterling ya je Chelsea, Chelsea gaba ɗaya sun lalata shi. Ya zo Arsenal a loan, ana tunanin zai tashi, ya kasa tashi, ya koma Chelsea, wanda da ƙarshe ma kaga saboda kamar cin fuska ko cin mutunci, ina ga Timbi tun ɗan ƙasar shekara 17 ne ko 18 na aka mai da shi. To shi na faɗa ma akwai sanda za a kai in baka yi wasa ba.
Yanzu shi Martinelli har ya yi shekarun da za a iya irin wannan watsin da shi?
Eh, ya kai a yanayin gudunmawar da yake bayarwa. Ai gudunmawar ka tana baka damar ka daɗe a ƙungiya, tana kuma baka dama kai sauri ka bar ƙungiya. Yanzu ga Balde, ba Balde magana Balde muka yi ba. Balde shekarar sa nawa? Balde shekara kake magana kake a shekara 22 zuwa 3. To amma yau gashi so ake ba ƙungiyar. Kuma na faɗa ma ba wai ni mai fashin baki ba. Wallahi kuma magoya bayan Barcelona ka samu kai hira da su, ka ce musu kuna so Balde tafi ko kuna so ya zauna, wallahi wanda za su ma suna so ya tafi, wallahi sun fi yawa. Duk da maganar muke ba, ba da kan maganar shi Martinelli kamar yadda na faɗa ma. To gaskiya gudunmawar da zai iya bayarwa yanzu da kuma salon Arsenal ɗin, kamar salon shi ne ya fi gaba akan gudunmawa. Saboda kullum idan aka ce ni ga abin da nake so a buga, kai kuma ba irin su kake buga ba, to haka kamar kai zaka zo kan ga har tafiyar da ake so a yi. To kamar yadda na faɗa maka, gaskiya dole dole ɗin a yadda ya buga wasan farko, ni ba ta na wanda ma zai ringa tunanin wai Martinelli zai ya riga ya rufe gurin, zai iya shigowa ya yanke mutum ɗaya, yanke mutum biyu, amma shi Martinelli kawai gudu yake ba, ko in ya same ta ya gara gaba. Yawan ka samu irin yan baya masu naci, baya da ra'ayi ya wuce su, saboda shi akwai dan baya wanda yake da wayo, ba zai zo cikin ka ba sai baka space, kana ɗauka kana cilla ta gaba sai kwaɗo ya tare ka. To na faɗa ma gaskiya Martinelli ina ganin tunda an kawo Tzolis, sai wanda ce ba kawo Tzolis ba aka ce rabu da Martinelli, to wannan shine kuskure.
To amma ana ganin an rabu da Trossard duk da an kawo Tzolis ɗin. Yanzu za a rabu da Martinelli. Wa za a kawo?
Eh, iya Tzolis ɗin zai bugo sannan kuma na ga kamar rahoton akwai irin ai wani ɗan baɗin na ga Lyon ne ko Marseille, na ga suna neman sa, kuma sun tabbatar da cewa in dai sun karɓi kuɗin Martinelli, wannan ɗan baɗin na Olympique Lyon shi za su kawo, wanda ɗan bal ne shi ma matashi, wanda kuma a last season ya yi ƙoƙari matuƙa, wanda ina ganin yanzu Arsenal ɗin kamar dama ta shi ma da zai ƙara improving ɗin kansa kuma ya iya samun abin da ke, saboda kamar yadda na faɗa ma, ƙungiyar Arsenal yanzu a gida take. Duk ɗan bal da ka ko shiga zai, kowane ɗan bal da kayan Arsenal wallahi shiga zai. Yanzu ko duk ɗan bal ɗin da ya form da ko Balde ya form ka ci Arsenal zai tashi saboda ƙoƙarin ta. Ai idan ɗan bal baya ƙoƙari gashi cikin masu ƙoƙari sai ya yi ƙoƙari. Aka yanzu ba kamar kake faɗa aji ba, a ce in ka zo aji sai ga kowa duk mutane suna da ƙoƙari, kaɗai baka da ƙoƙari, wala kai ma sai ƙoƙari, sai an tace ka an yi musu ɗin kayi ƙoƙari. Na faɗa ma yanzu Arsenal suna da wannan, suna wannan ƙoƙarin da dole duk ɗan bal da ka musu zai miƙe, amma yanda ba sa ƙoƙari to sun
To mu kalli wata gaba mai muhimmanci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal.
Kuma Ba da rufewa ƙarshe kuma ga shi wannan Martinelli yana shirin kafa tarihi cewa kuɗin da za a karɓa kamar shi ne ɗan bal kamar zai zama mafi tsada a tarihin Arsenal, wanda mutane suna mamaki duk girman Arsenal a ce ba taɓa sayar da ɗan bal da ya haura euro miliyan 40 ba.
a tarihin Gaskiya.
Yawa, to ana ganin kamar wani abu ne na ko
Dan wasa mafi tsada da Arsenal ta taɓa sayarwa shine Anelka.
Yanzu duba cewa kamar euro miliyan 30 da ake magana. To kuma yanzu gashi ana shirin Karɓar euro miliyan 60. To gaskiya wannan shi ma abun farin ciki da alfahari cewa za su kare wannan tarihi. Yau ga sai dan bal euro miliyan 60, kamar da ake ta musu gori cewa ai su ba taɓa sayar da ɗan bal ɗin euro miliyan 50 ba, to yau ga za su karɓi 60.
To gaba mai muhimmanci a Arsenal ɗin. Jiya nake karantawa na gani cewar an kawo wani labari kuma wanda yake tabbatacce, a cikin 'yan wasa 11 da aka zaɓa mafi kyawun 'yan wasanni, musamman ma kasan ƙungiyar ƙwararrun 'yan wasan Ingila na ƙwallon ƙafa suna ba da kyaututtuka, wanda aka ba Bruno Fernandes gwarzon ɗan wasa. A 'yan wasan Arsenal guda biyar sun shiga cikin tawagar waɗannan 'yan wasa 11 mafi kyau. Amma abin mamaki ba a ga 'yan wasan gaba ba ko 'yan wasan gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ana ganin kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita ce wadda ƙungiyar ta lashe kofi a tarihin ta lashe kofi gasar Premier League, amma babu wani ɗan wasan ta ɗan wasan gaba da ya shiga cikin irin waɗannan rukunin. Wannan ke nuna ma cewa kamar da akwai matsala a gaban, musamman ɗan wasan striker a Arsenal.
To bayan haɗawa maganar da ta Martinelli, yanzu yau ina Martinelli? Me yasa bai mutu a cikin wancan 'yan wasan da faɗa ba ɗan wasan gaba ba ne ba? To shi za na faɗa ma, idan ka ɗauko gudunmawar Martinelli gwara a tsawon canja ɗin ta yi wannan in ya kama, ba mamaki yawan Arsenal an gama season an tashi fitar da wannan 'yan wasanni 11 ga ya shigo. Amma kamar yadda ka tambaye ni wannan tambayar cewa ba ɗan wasan gaba.
Eh, zan iya da magana ka, tunda Tzolis kaga a kaka da ta gabata a can Club Brugge a ƙasar Belgium, dan wasan shine dan wasa mafi cin ƙwallaye, mafi bada gudunmuwar cin ƙwallaye a gasar, kuma shine mai dan wasa best dan wasa na gasar ma baki ɗaya a ƙasar ta Belgium. To ba wannan ba, amma mafi muhimmanci, Barcelona tana neman Victor Gyökeres a matsayin aro tare da zaɓin siya a kakar wasa ta gaba. Arsenal tana jiran Atletico Madrid ko kuma in ce Julian Alvarez, domin an riga an sallama mata da ɗan wasan, amma ɗan wasan ne baya ya so ya fi so ya koma Barcelona. Wane ne zai iya fi ba wa Arsenal abin da take buƙata tsakanin waɗannan 'yan wasa? Kuma Victor Gyökeres har yanzu Arsenal tana buƙatar shi da irin rawar da zai taka, ko kuma ya kake kallon yanayin ƙungiyar?
An yi duka 'yan wasanni guda biyu na da su, kuma ba wani wanda zai ta ƙungiya da nake bibiyar 'yan wasan da kuma sa rai su kasa ba da gudunmawa. Idan yau Gyökeres ya koma Barcelona, ina da tabbacin zai taka rawa, saboda in ka duba ai dan ne wanda ya taka rawar gani a Sporting Lisbon. Wannan ka duba kusan shekara 2 a jere ko zuwa 3 ma yana lashe league, wanda wannan league ɗin da yake lashewa shi ya biyo shi ƙungiyar ƙwallon ta Arsenal a shekarar ya zo ya lashe gasar Premier. To kamar yadda na faɗa ma, Gyökeres kawai wata kamar yar dangantaka ce tsakaninsa da Arteta, kusan kamar ta ɗan yi tsamari, wanda shi duk a lokacin ma da aka kashi ana bayyana cewa ai kamar shi baya son sa, kamar ya fi son ɗan wasan Manchester Benjamin Sesko, amma kuma shi Andrea Berta, a daraktan wasanni na ƙungiyar Yawwa, su kuma suka fi son Gyökeres.
Da magoya baya suna son.
Kuma Gyökeres ai dole a wannan lokacin kowane ne ke zaka so wannan bal. Na rasa me yasa Arteta baya son sa, saboda ai dan bal ɗin ka ci bal 36 a shekarar fa ya fi kowa cin bal a Europe, amma mutane sun mamaki me yasa da ɗauki Mbappe aka bashi kyautar ya fi kowa cin bal a Europe ba Gyökeres, wanda aka ce an bayyana darajar league ne, saboda shi da kalikan da ya buga a league ɗin da ya buga
Ba su kai darajar da nahiyar Turai ba, top 5 league.
Yawwa, baya ciki. To wannan kaga shine abubuwan da aka faɗa masu wannan kansu ya waye akan wannan.
Amma dai damammakin da aka bashi, anya za a yi da kai a ce Arteta baya son Victor
To yanzu a gaban waye akwai wanda yake cin bal?
Bai ka ce kuma ka ce ba Arteta baya son shi.
Eh, ai ba cewa ne baya bashi dama ba, ce ma na yi baya son sa, baya son sa, ai ba yarfin ba zai bashi dama. Akwai dan bal da ko baka son sa saboda baka da sama da shi zaka sa shi ma, amma a wannan season din ya tabbatar ma cewa baya cikin tsarin sa, saboda baya da rai ka zo wasa na farko ka ajiye dan bal kwata kwata ba sa shi ba, kuma ce wai yana cikin tsarin ka. To me kake nufi? Wanda ko a pre-season din ba ta ya samu wasu.
Amma ai ba ja aka ce ja da baya da rago ba tsoro ba ne, gudun faɗa da ba ka gani ƙara tattara makaman yaƙi ne da shiri na takarar kakar.
Ai duk wasu makaman yaƙin ka a wasan farko ake iya gane cewa ina ka nufa. Yanzu mai sa mutane da yawa suke ganin ai Manchester ta yi rashin nasara, cewa akwai matsala, a jiya sake gyara, wanda wasu ke ganin kamar yadda na faɗa ya zama musu wasan pre-season da suka buga pre-season, saboda ba a rufe
To amma a ƙarshe, saboda lokaci, muna da batutuwa da yawa da za mu tattauna. Menene mahangarka akan 'yan wasan gaban Arsenal?
Eh, gaskiya ina ganin canji sosai, misali kamar ɓangaren yanzu Alvarez ɗin in ya samu, sannan kuma Tzolis ɗin nan da kuma ɗan wasan Olympique Lyon da suke nema. Ina ganin gaskiya yan wasanni wanda suke da tasiri, wanda kuma za su iya zuwa su ba su gudunmawar da suke buƙata. Amma gaskiya kamar yadda ka tambaye ni, a kar wasan da aka kammala, gaskiya inda ce Arsenal ta dogara da yan wasannin gaban ta, to da ba ta Premier ba, saboda in ka ce wa ya ci mata Premier daga bola sai da mai yan baya, su biyu ne suka ci mata Premier, amma gudunmawar yan gaba gaskiya ba ta kai inda ta kai inda ta ba Arsenal Premier League ba. Saboda in ka duba kamar yadda na faɗa ma, a wannan dan wasa ya kura shine bai ci bal 11 ne ban manta ba, Saka bal shida, duk da ya ɗan yi fama da rauni, Trossard bal biyar, Martinelli yan ba magana, shi a champion ne ran wannan ƙoƙarin nasa. Misali nake faɗa ma, yanzu an samu sauyi, ina ganin wannan yan wasannin gaban da suka kawo gaskiya za su taimaka musu. Kuma magana ta ƙarshe nake so rufe ta akan Arsenal, duk da baka tambaye ni ba, amma ni gaskiya ina tare da hasashen super computer.
Cewa Arsenal su za su da gasar Premier League ba mai kyansu.
To yanzu mu fara da ƙungiyoyin da ake ganin za su kawo musu ɗin. Yanzu ka duba City. City ɗan bal 12 fa. Ba ko ni ban taɓa ganin A season ɗaya, tunda na fara bibiyar ƙwallon nahiyar Turai, ga 'yan bal 12 sun fita ƙungiya ba, sai ka ce a Premier Najeriya, wannan Premier Najeriya ne 'yan bal 15, 20 a shekara ya su fita. To a ce wai yau City kuma ba ka ce wa yan benci bane, akwai yan first 11 fa. Bernardo Silva yana buga first 11, Rodri yana buga first 11 in dai ba ciwo ba. Suna da yawa. To yan first 11 ɗin shi sa na faɗa ma shi yanzu Maresca babban ƙalubale ne a kansa, babban ƙalubale ne. Yanzu an kawo ɗan Elliot Anderson, amma wallahi wasan farko da aka buga kuma tana da ma ba a san ma yana cikin filin ba. Shi sa na faɗa ma ɗan wasa ne da kawo dole su kai musu haƙuri. Sannan yanzu wanda ake farawa da su sun samu canjin gurbi, wasu kuma wanda zake fara da su wancan season da ana gab da kammala shi ba samu lokaci a cikin Man City ba. Yanzu gaba ɗaya misali kamar Gvardiol sai kusan ƙarshen season ya dawo, bai ɗauki lokaci da City ba. Yanzu kuma yana best 11, to me zai baka? Yanzu wasan da suka buga da ƙungiyar na Fata
Ba shi ya ba su nasara ba wancan wasan da suka buga ba.
To dan shi dan wasa ne wanda kowa ya san shi cewa iya da sa'a cin ba. Ni zan iya cewa a wanda suke buga gefe, tun da zamu da shi dan wasan gefe na baya, iya ɗaya ga cewa da suka iya cin bal.
To yanzu ka ajiye batun hasashe, da dama sun yi hasashen Arsenal ɗin gaskiya tana da ƙarfi, kuma kowa ya gani ya zahiri ya san tana da ƙarfi. Kan mu shige lokacin mu ne, akwai batutuwa da yawa da zamu tattauna, Abdul. A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ɗauki ɗan wasa Bradley Barcola, ta gama cin yarjejeniya da PSG akan ɗaukar ɗan wasa kusan kuɗi euro miliyan 40, 140 aka cimma har da ƙare-ƙare da sauran wasu batutuwa da ɗaukar ɗan wasan. Ana kallon Bradley Barcola a matsayin wanda zai iya maye gurbin Muhammad Salah da ya tafi. Ya kake kallon Liverpool a ƙarƙashin Andoni Iraola da kuma 'yan wasannin da ƙungiyar ta ɗauka?
To gaskiya ni mamaki da ringa idan ni ina ganin cinikin ma ya tabbata, abu na farko da na fara yi zuwa ne in duba nationality ɗinsa, in ga wai ya canza nationality daga Faransa zuwa Ingila. Saboda ka san fa yanzu 'yan wasan Ingila ne suke tsada. 'Yan wasa in dai kai ba ɗan Ingila bane ba, to ba kai wa 100. Yanzu ka je ka dubo duk wanda aka sai 100 da 100 da an sai wannan, misali Buhari ɗan Morocco 100, amma 100 da Ingila ne 100 da.
Haka kuma ina Alvarez da aka sami 100 da wani abu?
An siya? Ai ba siya ba.
Amma za a siya ne.
To in an siya An siya sai mu dami magana, amma yanzu tunda ba a siya ba, in dai ɗan 100 da
ɗan wasan ne mai nuna yana so. Yanzu a ji batun kuɗin nasa, mu je batun abubuwan da ake dubawa.
To kamar yadda ka tambaye ni, gaskiya Bradley Barcola ɗan wasa ne wanda ni a tawa shawarar na daina faɗa wannan maganar, gaskiya bai dace da Liverpool ba.
Me yasa?
Yauwa, saboda ɗan balle wanda ai da san al'adar Liverpool, duk wanda zai buga bal gaskiya yana yin bal da gaske ne, kuma tana iya ɓata ma rai yau a ce Liverpool sun yi rashin nasara ko ba su samu abin da ake so. Amma duk wanda ke bibiyar Barcola ya san ɗan wasa ne irin su Rafa Leao wanda yau bal bata dame su ba, kawai suna buga ta ne just an tashi an tashi, ko nasara kai ko ba nasara kai ba, ba abin da ya dame su. To amma ita ba kullun ƙalubale ce. Yau na ce bai dace da Liverpool ba, zai iya zuwa ƙoƙarin da yau zai bani mamaki. Dan na faɗa ba cewa nake wai dole kan ya faru ba, hasashe nake yi. Amma kuma yana dan da zai ban mamaki yanzu ƙoƙarin da ban taɓa tunani ba, saboda iya da ban ƙalubale. Yau a ce Muhammad Salah ya tafi, Muhammad Salah in banda yayi daban a last season bai ci bala ba za ga a shekara kana sa ran duk shekara zai baka bal 20, 15 mafi karanci. To amma a ce yau Barcola ina ganin bai taɓa cin bal 20 a season ba. Yau ka zo ka ce wai shi zai mai gurin Muhammad Salah, kuma a gasar Premier League, yau ba La Liga ya dawo ba, ba gasar Serie A ya kuma ba, Premier. To gaskiya ina ganin abin zai mai wuya. Sannan na biyu, lokaci ya ƙure masa na dawowa Liverpool. Kamata ya ce yanzu in sun san za su ɗauke shi, a ce already ya yi wasannin pre-season, sannan ya samu wasan farko. Saboda haka me zai taimaka masa wasannin yawwa ya shiga cikin su.
domin ya nashi a cikin
Yanzu me yasa Zola ɗin ya kama Zola a pre-season ma zai nuna kansa ya ci balabalai, aka zo kuma wasan farko nan ma ya ƙoƙari daidai nasa. To saboda me ya ɗauki lokaci a cikin ƙungiyar. To amma yanzu wannan bai buga wasannin share fage ba, bai buga wasan farko ba, training ma yanzu ba lallai guda uku cikakku za a zo a buga wasan mako na biyu, me zai baka? Kuma kullum akwai shawara ɗaya da na ba Liverpool, na ce musu ga ɗan wasa nan duk da iya da shekaru amma sun fi easy. Na ce wannan ɗan wasan ni a kaf duniyar ƙwallon ƙafa a bagwaye na gefe ban ga wanda ya dace da wannan ɗan ba, ban ga ƙungiyar ta dace da shi ba, da kuma ƙungiyar da take buƙatar sa yake buƙatar irin Liverpool ba. Shi ne ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ta West Ham wanda suka fara Jarrod Bowen. Jarrod Bowen na farko ɗan gasan ne, ya san Premier cikin wajenta, ya fi shekara akalla sama da 7 a gasar Premier League. Kuma Bowen da ka je ka duba a West Ham, ƙaramar ƙungiya ce wanda kullum ka san kare matsayi take, ba ta da wata buƙata ta cin kofi ko kuma ta zuwa gasannin zakarin nahiyar Turai, amma yana iya bata alatin bal da gudunmuwa, wato contribution na ƙwallo da assist guda 15. Yau kashe Liverpool ina iya da shekaru kamar yadda na faɗa, amma
Amma ka gani ita ƙungiya a yanzu yanayin ƙwallo ya sauya. Mafi akasari masu horarwa suna ɗaukar matasan 'yan wasa ne wanda za su gina ƙungiyar ita na tsawon shekaru, musamman ma Andoni Iraola sabon mai horaswa ne wanda ake ganin cewa yana so shi ma ya gina future a Liverpool. Kasancewar yadda masu horarwa na baya su ma suka ɗauki shekaru suka gina 'yan wasanni da kuma ƙungiyar, shi ma zai so a bashi ɗan wasa wanda yake sabon jini zai gina shekaru da shi yana fafata wanda har za a je matakin nasara.
Kamar yadda ka faɗa, ai akwai ginin da in za ka yi Sai ya kawo tsoho, sai ya taimaka wa wajen gina. Yanzu me Alonso yi, me yasa ya kawo Welbeck? Welbeck in baka manta ba, wannan season din da aka fara shine kaka ta 20 ba da biyar ne ko 20?
23 ne ko da nawa ne?
Na fitar kamar 25 ne.
Eh, to.
25.
Alƙalaman da sun kubce.
25. To yanzu wannan wani taimako ne ba zai baka ba ka fafata league ɗaya ɗaya kakanni 25? To yasa na faɗa ma shekaru
Haka ma bai kai Cristiano Ronaldo yawan kakar wasa ba.
Eh, ai a Premier muke magana yanzu, ka ƙara Ronaldo ya riga ya wuce. A Premier yanzu Welbeck ya ɗaya daga cikin wanda ya gaji ya ga yau kai babu masu ansa yanzu a Premier.
Babu, babu, babu.
To manyan ƙungiyoyin ka duba, kayi Chelsea yanzu, kayi Arsenal, kayi Manchester. To kuma me za a faɗa maka? Ai duk wasu ƙungiyoyi da ake jin su a Ingila na Manchester ne, Arsenal ɗin, sai su Liverpool ɗin. To kayi wasu daga ciki. To kamar yadda na faɗa ma, Jarrod Bowen ai ba ce wai in kashi kan kawo wani ba, a'a, suna ai ba tsada zai ba.
To a gurguje.
Su kawo ko su kashi.
Lokaci ba mu tattaɓa ƙungiyoyi ba. A gurguje, a me kake gani makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool? A gurguje, a gurguje.
Eh, Gaskiya Liverpool a inda nake hasasen su, gaskiya ba sa cikin wanda su lashe kofi, saboda iya da wahala shi Erolan yanzu kan iya zuwa ya kama a lokaci ɗaya.
ka ci lokaci.
Ina ganin gaskiya yana buƙatar lokaci, sannan kuma ya ƙara samun wasu sabbin 'yan wasan da su taimaka masa. Ina ganin ta musu kyau, sun yi ƙoƙari ta yi su samun gurbin gasar zakaran nahiyar Turai irin da ƙari a na uku zuwa na biyar, amma gaskiya na ɗaya da na biyu na ganin Liverpool a wannan wajen.
To mu tafi Manchester kafin mu karkare da Chelsea. Manchester City sai dai a biyo mu bashi saboda babu isasshen lokaci kuma akwai batutuwa da yawa. A gurguje, ya kaga Manchester United? Ana ganin da magoya baya suna ganin cewa kai, a bamu a huta, wannan kofin ma na Premier wannan shekarar namu ne. To amma wasan farko, duk da cewa ba za a yi alƙalama ba, ba za a yi hukunci da shi ba, amma ya kaga tafiyar Barcelona da tsarin Manchester United da tsarin ɗan wasanni da yanayin yadda aka ɗauko tafiyar?
Eh, gaskiya kamar yadda ka faɗa, wasa ne na farko wanda ba da mamaki. To amma kullum gasar Premier ɗin kenan, wasan da kuka zai zo baka matsala ko zai kama tsaiko ba sai ka kuma. Sannan na faɗa ma, amma kamar ta program ɗin da muka yi da kai na farko na ƙarshe, na ce ma ka rige ba na amsa tambaya ta na cewa me yasa yake iya cin manyan ƙungiyoyi ba cin ƙananu. Ka manta? Ina ganin zaka yi tunawa. Ka gane ban wata wannan amsar ta ba. Kullum kuma akwai wanda ma kai interview da shi wanda ake mai magana cewa ai Manchester suna iya cin manya ba, sai ya ce ma wai sun gyara. Kaga yanzu gyaran bai ba, tun da gashi yau ƙungiya ta wo daga Championship kuma ta iya zuwa ta ba su mamaki, wanda wasan ba wanda ya tunanin cewa za su iya rashin nasara. To kamar yadda na faɗa ma, gaskiya Carrick sai ya koma da shi da masu taimaka masa sun nemo wannan amsa cewa me yasa ƙananan ƙungiyoyi idan sun zo sun musu dagiya take iya kaiwa. Amma na Manchester United uzuri ɗaya, 'yan wasannin ta na layin ba akwai su de Ligt, su Lisandro Martinez suna injury, sannan ban ga Yoro a cikin wasan ba. To ina ganin wannan in sun dawo ta yiwu ya taimaka musu wajen
Maguire ma assist yake ba wa ƙungiyar hamayya.
Ba ta aka yi ƙoƙari kan wasan da aka buga mutane 10 22.
Babu wani ɗan wasa da yayi successful dribble, ya yanka kammalallen yanka kamar ɗan wasa Harry Maguire, duk da cewa shine dan baya, amma kuma yayi kammalallen yanka.
Minti 10 tashi sama ya koma. Kuma yau na yan suna da amfani. Yanzu irin suka Gvardiol, yanzu Gvardiol jiya ko ce wasan City da suke da farkon nan ba saman ya koma ba, a irin suna da amfani a gaban naga. Kamar da na faɗa ma, suna yanzu za su ba ku a yadda baka tunani ba. Ba a lokacin amuran ba an yi ya bashi wani wasa da suka samu nasara a ƙarshen lokaci, Maguire da su yake cewa shi iya gama ɗan gaba zai mai da shi. To ana yi irin su Aruja ne za su iya koma gaba su baka, saboda suna tsaka da tsayi, za su iya amfana ta sama. To amma Manchester, kamar da na faɗa ma, wasan su da suka buga da ƙungiyar Lafa ta City, gaskiya nuna musu cewa a tsayuwar bayan layi na akwai matsala, especially biyar da shida, saboda in ka duba duka daga set pieces.
To amma Manchester City, Manchester United da mutum aka karɓa ana yawancin su da set pieces din da ake bugawa.
sama ta sama kan
Amma wasu sun fi ganin cewa kamar matsalar Manchester United tana midfield ne. Sama da shekaru kusan nawa za ga duk masu horarwa da suka zo sai an canza musu 'yan wasan tsakiya, sai an canza musu 'yan wasan tsakiya, sai an kawo wani ɗan wasan tsakiya, amma har yanzu tsakiyar ta ƙi daidaituwa, duk da cewa a yanzu Manchester din ta daidaita da Carlos Baleba.
Isa na faɗa ma su wasannin suka buga a da City ya zama musu kamar na share fage, saboda sun ga matsalolin su da yawa wanda yanzu gashi sun shiga kasuwa. Wanda kamar yadda ka faɗa, tabbas akwai matsala daga tsakiya. Ni ban ga dalilin da Andre Santos na Chelsea baya fafata wasa mako bayan mako a ƙungiyar, kuma ya kashin Manchester ya fara fafata mako bayan mako a ƙungiyar, ko kuma wasan farko ya starting. Ai Andre Santos in zai bar Chelsea ya kuma ƙungiyar ya dinga bugawa duk a kashin farko mako bayan mako, sai kuma da su Leeds United, irin su West Ham, an san wannan ƙasar suke da ƙungiyar ta Chelsea. To amma ni mamaki lokaci ɗaya ban san me ya kalla ba ko kuma me yake ganin zai bashi. Amma kamar yadda na faɗa ma, wannan wasan da suka fafata, tunda ba rufe transfer ba, ya buɗe musu damar cewa su koma kasuwa, wanda yanzu gashi sun ɗauki ɗan wasa Carlos Baleba, kuma suna shirin ƙara wanda suke koda su kawai Benga ne ko kuma Tchouameni. Ni na ganin za su taimaka musu. Amma kamar yadda ka faɗa, gaskiya tafiyar Casemiro gaskiya ta ɗan taɓa su, ta ƙara nuna su a wannan wasan cewa kamar an kama Manchester hari, ba wani ɗan wasa wanda zai iya tsayawa ya take iya cetar su daga wannan hari da aka kawo musu. Amma ta yiwu Baleba, tunda bai zo ya buga ba, ta yiwu ya iya ba su wannan dama, tunda shi ma baki ne kuma ɗan wasa ne wanda yake da ƙoƙari wajen ganin cewa ya fitar da ƙungiyarsa.
A ina kake ganin Manchester United?
Eh, gaskiya wanda kamar da na faɗa ba su ma wanda ya ce ma wai sun ce za su kawai faɗa yake.
Amma Manchester kusan ɗan juma da ɗan jummai su da Liverpool. Gaskiya dole suna kusa. Idan Liverpool za su yi na uku, za ka samu Manchester a bayan sun yi na huɗu, ko kuma Liverpool su yi na huɗu, Manchester su yi na uku. Amma dai gaskiya su ma daga na ɗaya zuwa na biyu, gaskiya bana ganin wani a wannan.
A gurguje da mu rufe da Chelsea, na ce Manchester City a biyo mu bashi. A Chelsea mun ga wasa na farko da aka fafata, ana ta yaba wa Xabi Alonso yanayin yadda aka fito da shirin 'yan wasannin, sai dai kuma ana akwai kalubalen mai tsaron raga da 'yan baya. Ya kake kallon ta kai?
Eh, gaskiya ni ban yi ba Alonso a wannan wasan ba, saboda yadda Fulham suka fi kafa, ka je ka duba alƙalaman wasan bayan an tashi, sun fi a Chelsea riƙe bal. Sai san da kama mai ka fili yana nuna cewa kamar
Amma yana ga wannan kamar kafin tafiya hutun rabin lokaci ne.
To ai complete na baka da aka tashi. Ai ba wai amfani da cewa wai a san akwai an tashi. Ai da aka tashi dubu zai kai, ai yanzu ka ce wai wasa ba tashi ba.
Amma ba ganin Fulham din suna gida ne?
Ai duk da suna gida, filin wasa na Craven Cottage.
Advantage
Ai a matsayin yanzu Barcelona ko a ina su buga bal, Man City ko a ina su buga, Arsenal za su mamaye ka.
Yanzu ka haɗa Yanzu ai ba za ka haɗa kyan Barcelona da Chelsea a yanzu ba.
Amma duka manyan ƙungiyoyi ne.
Manyan ƙungiyoyi ne.
Yau wato ai abin so ga ai kullum babban ƙungiya akan Fulham. Ai yau misali ina ce da Atletico Madrid misali da Barcelona ko kuma misali su Chelsea a ce ma da Liverpool za su yi da Arsenal dan, amma mai sai ba abin mamaki ba ne ba. Amma Fulham za ka kalla. Fulham ai bai ci a ce yau za su yi wasa da Chelsea ta mamaye su ba. Da haka mai da na faɗa ma gaskiya na ƙara cewa Xabi Alonso sai ya gano wasu matsalolin da yake damun ƴan wasanninsa na tsakiya da na baya da ba iya samu a kwantar da bal a ƙasa ta ba. A ce Fulham tana mamaye, gaskiya kan yana nuna cewa akwai matsala a cikin team ɗinka. Sannan na farko kenan. Sannan na biyu, in ka duba ma akwai wani ɗan taƙi kaɗan, taƙi kaɗan ne ba mako ba Xabi Alonso nasara. Wanda sura bai fi minti 5 a tashi ba, akwai ɗan wasan bayan a shi Fulham ɗin, wani yana ga Robinson ne, kusan ya samu bal kai sai raga ya je buga waje, wanda inda ci wannan bal magana kake ba tiri tiri ba ta tashi ba. Sai zan faɗa wa gaskiya wannan asal Chelsea musu ƙoƙari ba, kawai abin da ya taimake su wannan kwalakwalan da suke saurin jefawa.
Kama ga cire wancan batun, mu kalli batun yadda ya fito da Cole Palmer, Morgan Rogers da kuma João Pedro a gaban nan, ya ga wannan zuba?
Haɗin yayi gaskiya, yana kuma cewa in dai sun ci gaba tafiya haka an samu fahimtar juna, gaskiya na ganin za su ba shi abin da yake, saboda yanzu ka cire a wannan din ba sama da su a ƙungiyar Lafa Chelsea, duk wanda aka sako sai da zama backup, makwafi ne wanda kana sa ran ba zai ba gudunmawa wanda shi wancan zai baka ba, kawai shi ma zai dan taɓuka ne. Amma wannan gaskiya game da na faɗa ma da ni na gamsu cewa za su ba Chelsea wani abu in dai sun ci gaba tafiya haka wani abu bai shigo ciki ba.
Enzo Fernandez yana shirin barin ƙungiyar, ka gamsu da yanayin yadda ƙungiyar za ta iya tafiya wasan?
Eh, to ai gashi ma Kamar yadda ke faɗa na cewa rayuwa bayan ƙwallon ƙafa, to zuwa yanzu sun fara rayuwa ba Enzo din.
Amma ya buga wasan.
Wasan farko ya buga.
Ya buga.
Enzo din to sai dai shigowa.
Ya shigo a canji.
Yau to idan shigowa ya ce, amma ai nan dan ka gano ban gan shi a starting line up kuma.
Yana canji, ya shigo a canji da kuma shigowarsa ta sauya yanayin fasalin bal.
To gaskiya duk ai sabon yadda na ga ya sa irin su James. Azan James zaman dan ballon.
Romeo Lavia ne da James suka Suka yawa.
Suka fara. To kamar yadda na faɗa ma, ai tun da ga wannan zubin gaskiya ba na tunanin kamar Enzo ɗin, tunda na ga ai kamar yadda ka faɗa Man City sun cimma yarjejeniya da shi, wannan kawai yanzu abin da ya rage tsakanin su da Man City ne da Arsenal da Chelsea. To yana ganin gaskiya kamar Enzo ɗin iya da dama ya tafi, sannan kuma iya da dama da zai zauna ƙungiyar Lampard da Chelsea. Amma ganin nake gaskiya Chelsea ai da suka buga ballon nan ko babu shi ko babu, to ai ba wanda ma za a zo a fito ka ce wai ba fara da Enzo ba da Caicedo.
Sun cire lissafin su a cikin
Caicedo ba fara da shi ba, ya ba sani ko ya shigo da tunda wasan wajen minti 70 kusan akwai abin da ya shigo ban samu na kalle shi a ƙarshe ba, sai daga baya nake biye da wasan ya tashi daga ƙarshe. Amma kamar yadda na faɗa ma, kowane magoyin Manchester zai mamaki ya fara da
To Chelsea suna neman, ko kuma a ce wakilai Emiliano Martinez na Argentina mai tsaron raga Aston Villa sun gabatar da shi ga Chelsea domin Chelsea su siye shi.
To gaskiya shi akwai wani ibtila'in ƙwallon kafa da ya faɗa wa Emiliano Martinez, in ba ka manta kusan shekara 2 kenan sai duk ɗinsa ya zo kammaluwa sai ya collapse. Aston Villa ina ne duk ɗin ya lalace. Na rasa me yake faruwa da shi, maybe ɓangaren matsalar su ce ko ɓangaren ƙungiyoyin da suke neman sa, ban dai sani ba. Amma dai gaskiya kamar yadda ka faɗa, wasan da suka buga da Fulham a ya nuna cewa tabbas Chelsea na buƙatar mai tsaron raga. Kuma baka manta ba, shekarar ta wuce gasar Premier ta ƙasar Ingila, in dai gola ne kai, in dai mai tsaron raga ne kai, to Sanchez ya fi ka kuskure. Shi yana yawan kuskure a ce in baka manta ba shekarar ne fa ya kalli Haaland ya buga mai bal, Haaland ya ci. Shi to yanzu zai baka bal, iya da wannan kuskuren. To in ya kawo Emiliano Martinez, gaskiya zai taimaka masa. Amma shi ma Emiliano Martinez shi kuma ta inda yake da matsala, shi irin duk wata bal mai wahala zai cire, amma irin bal da baka yi tunani ba, bal ɗin da ko kai yanzu da baka ba mai tsana gane gane za ka irin take cinsa. Amma dai in sun kashi tabbas ni na san ya fi a mai tsaron raga canza. Sannan kuma akwai abin da nake gani kamar yake dan faruwa da Brighton, na magana cinikayya da kai cewa Chelsea suna samun kuɗi. In ka duba, na kasa gane lissafin cewa me yasa Chelsea take yawan zuwa gurin Brighton da sai 'yan wasanni.
Abdul, babu lokaci Abdul, za mu ɗauki wannan.
Kuma idan sun haɗu su
Ai akwai Manchester City ba mu tattauna ta ba.
Akwai Tottenham, kaga ba mu tattauna maganar Tottenham ba. Ita kanta wacce ƙungiyar ta Spain, Atletico Madrid, ba mu je AC Milan da Juventus da FC Como ta can ba, sannan ba mu je Bayern Munich da sauran ƙungiyoyi ba. Za mu duba waɗannan ƙungiyoyin, Abdul, biyo mu bashi masu sauraron mu a iya abin da ya sauka kenan, saboda babu isasshen lokaci da za mu ci gaba da tattaunawa. Insha Allah za mu kawo muku batutuwan waɗannan ƙungiyoyi da sauran wasu zuwa ga taso. A ku ci gaba da kasancewa da Da'irar Wasanni. Fatan alkhairi.